Sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Gari Ya Waye. Barkanmu da safiya, da fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. Wayanda suka tashi da rashin lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara musu, ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Wasu mun kwanta da su a daren jiya, ba tashi da su a yau ba, Allah Ubangiji ka ji kansu, yan uwansu ka ba su haƙurin rashin su. Wayanda suka tashi ras, su ƙara godewa Allah domin baiwarsa ce ya tashe mu ƙalau. Shirin Gari Ya Waye za ku saurara tare da ni Zainab Yawale Sharif, inda zan gabatar muku. Kar ku manta, shirin ya saba ɗaukan shiri ne da yake kunshe da hatsin bara, wato rukuni-rukuni. Akwai rukunin mu na nasiha, akwai kuma shirin daga marubutan. Yanzu shirin zai tafi zuwa ga zangonsa na farko, wato zangon nasiha, inda za ku saurari nasiha daga bakin Shehu Guruntum, ma'ana Sheikh Guruntum.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hijira ya koma Madina, daga cikin manyan ƙabilun Yahudawa da suka yi katutu a Madina akwai Banu Nadir. Suna da anguwarsu da ganuwansu da tsaronsu. Su waɗannan Banu Nadir, sai da Allah ya gaya wa sahabbai, kuma ba ku taɓa tsammanin da ku yi galaba a kansu ba. Kamar wani ne mai ƙarfi da ya yi ƙarfi, kai kana ganin kawai sai dai Allah ya isa, amma ba ta inda za ku bullo mishi. Wallahi da Allah ya tashi karya su, sai ya sa suka karya tsaronsu da kansu kafin musulmai suka shiga. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr. Allah sai ya ce ma zanantum an yakhruju, kuma ba ku taɓa zaton za su fita daga Madina ba. Wa zannu, su kuma sun yi zaton annahum mani'atuhum husuluhum min Allah, kariya da suke da shi, ganuwarsu za ta iya ba su kariya ko Allah ne zai kawo musu hari. Allah ya ce fa'atahumullahu min haisu lam yahtasibu. Allah ya ce sai Allah ya zo musu ta inda ba su yi tsammani. Duk ka gama tsaron gidanka, in dai Allah ne, sai ɗanka ya haɗa baki da ɓarayin su shigo gidan. Shi ɗankan in karen gidan ya gan shi zai mai haushi ne? Haka ne, haka ne. Duk ka gama tsaron da za ka yi, in Ubangiji ya nufi a shiga gidan, sai a haɗa baki da ɗanka ko a haɗa baki da matarka. Za a shiga ko ba za a shiga ba? Za a shiga. Allah ya ce fa'atahumullahu min haisu lam yahtasibu, sai aka Allah sai ya zo musu ta inda ba su yi tsammani. Ai su sun ɗauka makamai ne za a tinkare su da shi a je a yi buga buga, to sun yi tanadi. Yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. Allah ce sai gashi suna fasa gidajensu da tsaronsu da hannayensu. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba. Allah ya ce sai Allah jefa tsoro a zuciyarsu. Yana daga cikin runduna mai ƙarfi da Allah ke karya kowa da shi, kawai sai ya sama tsoro. Yaro ne ɗan shekara 17 a anguwan, sai a jefa muku tsoronsa, dukkan ku kuna tsoronsa. Idan sun kai uku ko biyar, za su iya sa duk ku shiga gida. Eh, tsoro. Ai da aka je Badar, Allah ya ce muminai, na jefa musu tsoro, ku yi ta tsaran kansu. Duk girman makamin da ke hannun mutum, in ya riga ya razana, shikenan, an gama faɗa. Kuma ko ba wani abu a hannunsa, in dai bai razana ba, zai galaba a kanka. Haka ne. To Allah ya ce in kun ji tsoron Allah, zai samu ku mafita, zai azurta ku ta inda ba ku yi tsammani ba. Ina kai yanzu duk lissafin ka yana kan can da can da can ne, to a Qur'ani Allah ce shi zai kawo hanyar da ba ka yi tsammani ba. Haka ne.
Gaba kuma ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mai sauƙi cikin al'amuransa. To ka dubi sakamakon tsoron Allah, ka dubi sakamakon tsoron Allah, ka dubi sakamakon tsoron Allah. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu min amrihi yusran, Allah zai sanya mai sauƙi a cikin al'amarinsa. Ina duk abin da ake neman kenan. To Allah ya lamunce, Allah zai saba alkawari ne? Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce wa yafi ni cika alkawari? Babu. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Allah ya ce wa yafi ni cika alkawari? A wani gu ya ce wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. Allah ya ce ku cika nawa da ku ga naku a ƙasa. Duk waɗannan al'ummomi da kaji, mutanen Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Shu'aibu, mutanen Annabi Lut, duk da kaji an halakar da su. Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Allah ce duk waɗannan alƙaryu inda sun yi imani sun tsare tsoron Allah. Kun ji maganar tsoron Allah? Ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka nemi taimakon Allah akan fin ƙarfin zuciyarka. Ka nemi taimakon Allah. Idan ka fahimci wannan abun laifi ne ma Allah, ka nemi taimakon Allah ka kau da kai. Wallahi da ka ga yadda za ka zama. Shi Allah yana wadata bawansa da wadatar zuci, sai zauna lafiya a rayuwa. Tafarrag li ibadati amla'u sadaraka ginan wa asudda faqrak. Ka kiyaye, ka kiyaye dokokin Allah. Ta wannan hanyar ake samun walwala. Ta wannan hanyar ake samun walwala. Ta wannan hanyar ake samun walwala. Walau anna ahlal qura, inda ma'abuta waɗannan alƙaryu, amanu, sun yi imani, wattaqau, sun ji tsoron Allah, Allah ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ce da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Allah, me yasa ba su samu ba? Allah ce walakin kazzabu, sun ƙaryata. Inda Allah ya ce sun yi imani sun tsare takawa, Allah ce da mun buɗe musu albarkatu sama da ƙasa. Sama da ƙasa. Allah ce da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Allah ce sai suka ƙaryata. Allah ce sai muka damƙe su. Wannan fa shine katangar iyaka tsakanin wuta da aljanna. Wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya tuna duk daren da ya ƙi, in ta ce abinan ya ƙi. Shi kuma Allah duk lokacin da ka yi yunƙuri na binsa, neman shari'a, tsoron Allah, duk lokacin da ka kau da kai, to Allah zai shiga cikin abu. Wataran sai ka ga wani abu ne da a rayuwa ya zama maka jini a cikin jikinka, wataran sai ka ga kana kyaman abu. Eh, kana kyaman abu. Allah ya shiga cikin al'amarin. Amma duk lokacin da ka biye maranka, idan abu ya taso maka, za ka sadu da ka bi sabon Allah. Duk lokacin da ya taso maka, za ka sadu da ka bi. Duk lokacin da sabon Allah ya taso miki, za ki sadu da ki bi. To yaushe za ka shirya? Mala'iku ne za su zo su kama ka su gyara ka? Ba. Dole za ka fi ƙarfin zuciyarka bisa neman taimakon Allah. Wa amma man kafa maqama rabbihi, sai ce wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Allah ce aljanna ce makomarsa. Ya ji tsoron Allah, ya hana ransa abin da take so.
Allah ya ce aljanna ce makomarsa. Kenan kaga duk wanda yake jin tsoron Allah ya biye maransa, kaga wuta ce makomarsa. Allah ce ga wanda ya riki son zuciyarsa ta dawo abin bautarsa ba. Shi inda ya zuciyarsa ta karkata, in yanzu yana so ya sha wiwi kawai zai tashi ta, in yana so ya tafi wajen fasikancinsa zai tashi. Shi duk abin da ta sa shi to yana gaba. Allah ya ce to son zuciyarsa ta zama abin bautarsa. Eh, ta zama abin bautarsa. Shi kuma Allah ana bin sa ne kana so baka so, kana so baka so. Yana daga cikin abin da ke kai mutum kusa zuwa ga tsoron Allah shine tuna haɗuwa da Allah. E, mutumin da yake yawan tuna mutuwa, yake yawan tuna kwanciyan kabari, yake yawan tuna haɗuwa da Allah, to yakan yi kusa da tsoron Allah. Karka yadda ka dinga wofanta. Wata rana Abdullahi dan Umar yake cewa ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa ja'ahu rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina sai ya zo, fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yayi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, ya ce, ya Rasulullah, ayyul mu'minina afdal? Yace mishi, cikin mu'mine waye yafi falala? Misali a ce duk masallacin nan mu mu'mine ne, Allah ya sa haka ne. To tambayar da ya ma Annabi, a cikin mu kuma wa yake gaba da wani, wa yafi wani falala? Fa qala salawatullahi wa salamuhu alaihi, ahsanuhum akhlaqa. Annabi ya ce wanda yafi kyawawan ɗabi'u. Wani ko a wajen fitan nan aka taka mai takalmi sai ya nuna ransa ya ɓaci. Takalma sun fi 1000, ya ba za a taka takalmin ka? Wani kafin kafansa ya kai inda ƙasa yake, in ka fita bakin ƙofar nan ba shi ko tsalle bai isa inda yake so, dole takalma ne. Wadda yake da kyakkyawan ɗabi'a. Kada sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ayyul mu'minina akyas? To a cikin mu'minai waye fi basira da wayo da hankali? Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, aktharuhum lil mauti dhikra wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Yace wanda yafi yawan tuna mutuwa a cikin mu'minai kakab. Annabi ya ce wa yafi wayo? Annabi ya ce wanda yafi tuna mutuwa. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, da kuma wanda yafi tanadin abin da zai biyo bayan mutuwa. Akwai wani bawan Allah da muke tare da shi, shi ɗaya daga cikin abin da ya fi razana shi a duk abu in ya shafi karatu shine a zo maganan kabari. In dai an yi magana da yake alaƙa da kabari, to zai zabura. Mutumin kirki ne, muna kyautata mishi zato. Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya sa ɗan aljanna. In dai za a yi magana ko karatu haka ka, in dai an yi maganan kabari, to a ranar sai mun yi hira. Ce malam, za mu dage mu ci gaba da ayyukan alkhairi. Ran da ya rasu, ni na tsaya akan gawansa don mai sallah. Wallahi sai ina tuna wannan. Ce kullum maganansa kabari. Na ce gawa ne yau zai shiga kabari. Ya an iso wajen kuma kowa sai ya shiga. To haka ne. To yawan tuna mutuwa, yawan tuna wannan kwanciyar kabari, kabarin nan ko babu duka babu zagi, kwanciyar kawai, kwanciyar kawai, in dai za a barka da ranka, ai ya ishe ka. Malam, za ka iya zuwa ka yi wannan rayuwar yanzu da muke yi, ka shekara 70 ko 100 ka mutu, wallahi a kabari ka shekara 500 ba yi tashin duniya ba. Yanzu anan Bauchi kawai makabartu nawa aka cika? An cika wannan ta ƙare, an cika wannan, an je an buɗe waccan, duk gasu nan. Wa yake ban kwana da mutanen anguwansu kafin ya je kwanta abu? Yadda ka ga kowa ya tafi na wala kai mara ka tafi, kawai sai dai ka ganka abun. Wani kasuwa zai tafi Kano sari, sai dai a dawo ma iyalansa da gawa. Duk 'ya'yansa suna, "Baba sai ka dawo, baba sai ka dawo." Rabuwansu kenan. Haka ne. Akwai wani bawan Allah da ya rasu bai wuce sati 2n nan da suka wuce ba. A gareji ne ya kai motansa gyara, a gun yanki jiki ya faɗi. Tun da ya faɗin bai yi magana ba.
Aka kawo shi asibiti ya cika.
To masha Allah, an gaida Sheikh Guruntum a cikin nasiharsa mai taken tsoron Allah. Da fatan Allah ya ƙare mu da tsoronsa a kowane yanayi. Masu sauraro, za ku shigo a 08036135869 ko 07025655181 ko 08155517305. Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Ina tare da Balki Jabi, unguwar 'Yan Lambu.
To muna gaida mutanen 'Yan Lambu kasu.
Na ji nasihar malam.
Masha Allah.
Ko rediyo garkuwar al'umma kuma hasken rayuwa.
Gaskiya ne.
To a gaskiya nasihan da malamai suke mana a wannan tasha da mu talakawan kasa da shugabanninmu da muna sauraro da kunnen basira kuma muna amfani da abin da faɗi.
To alhamdulillah.
To lallai yanzu kasan nan da ta ɗan canja ta koma kan turba madaidaici. To da haka nake kira gare mu duka, ba ni kadai ba, har da mu talakawan kasa. Mu riƙa amfani da malaman mu suke faɗi. Da fatan za su tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Muna godiya Baban Bilki. Mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, barka.
Malama Zainab, barkanki da safiya.
Na'am, da wa muke tare?
Sunana Harun, na kiran ki da Katante.
To masha Allah, ka saurari.
Na ji faɗakarwar malam wanda ya jawo hankali tsoron Allah. Wannan abu ne mai kyau. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu mai amfani da abin da malam ke faɗa mana.
Amin.
Sai da bakin ba mai amfani da shi shine tsiran mu. Allah subhanahu wa ta'ala, fatan mu dai Allah ya sa mu dace duniya da lahira, shi kuma malam Allah ƙara miki shi na musu fata alkhairi, Allah ya sa ki tashi lafiya.
Muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba ma jin ka. Ba ma jin ka, da fatan za ka sake shigowa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barka.
Barka da shigowa.
Na'am, ya Zainabu Abu, barkanki da ƙoƙari.
Barka da shigowa, ya aiki?
Mai tagwayen suna, ya ibada, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Kai, Ubangiji Allah ya kara muku ɗaukaka da haskakawa.
Amin ya rabbi.
Da tsage gaskiya komai da komai, mai yake cewa ne ki ba wace yake komai yawa komai da cinta ne komai zakin da ne gashi nan dai. Ina Muhammad Nasir da sauran ma'aikatan ku?
Duk suna nan kalau, kowa na nan.
To Ubangiji Allah ya kare mu da lafiya ga baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
Na ji nasihar malam, gaskiya malam yau ya taɓa wa al'umma inda yake mana gaigayi.
Na'am.
Gaskiya sai dai mai marfatan Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa masa a cikin mizaninsa na gidan aljanna.
Amin amin.
Kuma masu yin wani ƙoƙari, Ubangiji Allah ya sa a ɗau abin da ake na alkhairi a cikin aljanna da mu da kuka baki ɗaya.
Amin amin.
Mu ma masu kiraye kiraye kuma Allah ya sa da mu da alkhairin sai ƙara da za mu ci gaba da kiran ku muna faɗar ra'ayi ma ko da wani lokaci.
Amin amin.
Mai sauraron ku Abdullahi.
To muna godiya mazaunin Jos ta Abuja. Kira na ɗayan ƙarshe a zangon nasiha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ina kwana?
Na gajiya, da wa muke tare?
Kuna magana da Murja biyu Wunti daga Katampe.
To Malama Murja, kin saurari nasiha.
Mun ji nasihan malam, Allah ya saka da alkhairi.
Lafiya, to alhamdulillah.
Allah ya sa mu yi aiki da shi, ku kuma Allah ya ƙara muku ɗaukaka.
Amin ya rabbi.
Godiya muke, mun gode, jazakallahu khairan.
Muna godiya sosai sosai Malama Murja. Yanzu kuma sai kiranmu na ƙarshe a dai wannan zango na nasiha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti, barka da safiya.
Barka da shigowa, da wa muke tare?
Abdulkadir Tile Kure Dambo daga wasu zoma.
Masha Allah, ka saurari nasiha.
Wallahi na saurara, Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana, Allah ya kara basira.
Amin amin.
Allah ta'ala ya sa abin da ya faɗa mu ji mu yi amfani da shi.
Amin ya rabbi.
Ba faɗa din bane wallahi, suna ta ƙoƙari amma ana fama da mutane, sai ka ga al'amura wani
aiki da abin da aka faɗa.
Aikin ne. Wallahi Allah ya ba mu ikon aikatawa.
Amina.
A tashi lafiya.
To muna godiya sosai sosai. Kuma duka duka. Bari to in ƙara kira ɗaya ko biyu. Salamu alaikum. Wane? Salamu alaikum.
Barka da safiya, barka da aiki.
Hello.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya ƙoƙari, ya safiya?
Alhamdulillah.
To Allah saka da alkhairi, na ji nasihar malam, samu ji mu ya aiki da shi, ko kuma duk inda muke muke muku fatan alkhairi game da abin da ya jawo hankali, game da abin da ya shafi tsoron Allah. To Allah sa mu riƙe tsoron Allah din a zuciyarmu, da fatan za ki lafiya.
Amin, na gode sosai. Salamu alaikum, kiran mu ƙarshe a zangon nasiha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa.
Zainab ya wani, barka da warhaka.
Yawwa, barkanmu dai.
Da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya lau, ka saurari nasiha.
Na ji nasiha daga malam. Allah ya sa da yawan kin tuwo mana da littafin mu, na ga har yanzu ban hango sabon littafi ba. Kai tsaye kina tare da SIB Sharaɗa. Ina kiran ki daga nan Mabushi, Abuja.
To masha Allah, yanzu daga kiran kan nan kawai ka ci gaba da sauraron littafi.
Tam, shi kenan. A gaskiya Allah ya saka malam da alheri.
To amin.
Akan wannan nasiha da malam yake ta yi mana. Fata na dai a kullum wannan nasiha da kuke ta jimirin sa mana, mu ma mu dinga ji muna yin aiki da ita a koda yaushe.
Amin ya rabbi.
Kwana biyun nan malam yana ta taba inda yake yi wa mutane kaikayi akan tsoron Allah. To a gaskiya mu sani mu al'ummar musulmi, rayuwa ba ta zama mai kyau sai an sa tsoron Allah. Rayuwa ba a samun taimako a cikinta sai an sa tsoron Allah. Ainihin ma abin da ya samu a cikin wannan masifar, wallahi malama Zainab, ba wani abu bane ba, rashin tsoron Allah ne da aka sake shi.
Allah ya daɗe mu da tsoronsa.
Ba ƙaramin yaro, ba babba, ba tsoho, ba budurwa, haka duk kowa son zuciya yake yi, kowa burin sa za a yafi wani. To a gaskiya wannan ba shine rayuwa ba. Mu dinga tunawa kamar yadda malam yake magana, mu dinga tunawa da hadisai da ayoyi, muna tunawa da kabari. Mu sani cewa fa wannan rayuwar a yau da muka wayi gari ba mu sani ba ko gobe za mu tashi lafiya, tunda a koda yaushe lokacin nan tafiya yake yi, in dai ya zo kuma ba zai jira ba. A gaskiya mu ji mu faɗaɗaku, mu samu guziri mai kyau, saboda kada mu kasance mu zo muna yin kaico da wannan rayuwa. Ba ma son mu kasance daga cikin waɗanda za su yi kaico su dinga dama sun sani, dama sun sani, da na sanin da ba zai amfani ba. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya taimaka muku ko kuma akan wannan ƙoƙarin da kuke yi da saka mana wa'azuzzuka. Dan yanzu mu mun samu makaranta, ko yaushe darasi ake koya mana wanda za mu gudu tare mu tsira tare. A gaskiya Allah ya saka wa mai gidan wannan rediyo da alheri.
Amin ya rabbi.
Ki tashi lafiya, SIB Sharaɗa, ina kiran ki daga nan Mabushi, Abuja.
Kai na kasa insa abin da kai yi min da safaran nan shi yasa, amma komai ya wuce a bar ma hangawa.
Haba, na gwada ki ne kawai bar ramawa.
Amma ka shan maki zuciyata ta zartu to shi kenan.
To masha Allah. Yanzu kuma lokaci ne da shirin namu zai tafi ga shirin zangonmu na gaba, wato daga marubutanmu, inda za ku je mu da sabon littafinmu mai taken Yare na Addini Na. Masu sauraro, mu shiga cikin shirin tare da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda za mu karanta muku littafin mai suna Yare na Addini Na, littafin da Jamila Garba Tanko ta rubuta.
wacce kuka fi sani da Jut. Ni Zainab Yawala Sharif zan gabatar muku da wannan littafi. Farkon labari. Garin Garko gari ne mai yalwar jama'a masu sana'o'i daban-daban, wasu manoma, wasu 'yan kasuwa. Suna yawan zuwa cikin kasuwanni a garuruwa daban-daban. 'Yan garin yaren Hausa suke yi, saboda haka Hausawa ne yawancinsu, sai wasu kaɗan Fulani a garin. Garin yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Garki da ke jihar Jigawa. Yau daren 14, don haka garin ya gauraye da hasken farin wata. Ko ƙwandalarka ce ta faɗi a ƙasa za ka iya ganinta saboda hasken farin wata. Matasan samari da 'yan mata waɗanda shekarunsu ba za su wuce 10 zuwa 15 ba, su ne suke shawagi suna tsalle-tsalle suna wasanni kala-kala. Da alama suna jin daɗin yanayin garin a yau. Ga hasken wata tar, ga wata iska mai sanyi na kaɗawa. Suhaif, saurayin da babu mai iliminsa, kyau, nutsuwa, hankali da tsantsar iya kwalliya da gayu, yana fitowa daga gidan kakarsa sai ya tsinci kansa da samun wani ɗan dakali. A ƙofar gidan ya zauna yana kallon yaran da suke wasanni kala-kala, yana murmushi shi kaɗai. Yana tuna baya lokacin da suke kamar haka su ma sun yi duk irin waɗannan. 'Yan maza suna wasan langa, wasu na wasan 'yar ɓuya, 'yan mata kuma gaɗa suke yi. Wata zabiyar yarinya ce mai zazzaƙar murya ta ware murya ta fara rero waƙen gaɗa ta ce, uwar miji ta zagen na durƙusa ina neman gafara, uban miji ya zagen na durƙusa ina neman gafara, da kishiya ta zagen na lillisa ta na kai ta ofishin 'yan sanda, sun lillisa ta sun juya ta sun kai ta lahira, sai ga ta a duniya. Iye yaraye aye nanaye yaraye 'yan mata. Dariya ta kubuce wa Suhaif a bayyane ya ce, kai mata, mata ba sa son kishiya. Sai ga dandazon mata 'yan kai amarya sun zo wucewa za a kai amarya gidan miji. Wata ɗauke da kwallayen alkaki da nakiya na gara. Wata guda ɗaya daga cikinsu ta goya amarya a baya, sai rera waƙan ƙawayen amarya suke yi. Suhaif ya bi su da kallo har suka wuce. Gefensa kuma wata ƙanwarsa ce, cousins ɗinsa, mai suna 'yar Haja, tana zaune da fitila a gabanta tana sayar da ƙwai ana 'yar fashe. Duk wanda aka fasa nasa an cinye shi, sai ya ba wa wanda ya fasa ƙwan ya cinye. 'Yar Haja ta ware murya tana raɗa tallar gyaɗa da ƙarfi ta ce, ta soyu da manda rangaɗau, ta yi arewa da filin dakato amaro, goro goriye goro daushe, goro ɗan Kano ɗan Kaduna, wanda bai ci ba ya ci sabo. Cikin tsokana Suhaif ya ce da ita, ke zabiya rufe bakin kar sauro ya faɗa miki. 'Yar Haja uwar son kuɗi, bayan sallan koko da kike da safe ki yi ta ɗan wake da rana, da daddare ma sai kin sayar da goro da ƙwai da gyaɗa amaro. Bari in zo in ci alakoro. Ya taso ya zo gaban farantin 'yar Haja ya tsaya. 'Yar Haja ta ce, a'a bana bayar da alakoro sai dai ka saya. Wallahi baban gida ka cika son kuɗi, duk kuɗin da kake jidowa idan ka je Kano ka ce ba za ka saya ba sai dai alakoro, kai ko tausayi na baka ji? Suhaif ya kyalkyale da dariya ya ce, ka ji ta wai kuɗin da nake jidowa a Kano kamar wani ɓarawo. Kuɗin ma jido shi ake yi a Kano? Aikin fi ni son kuɗi, lashe wani sunan kifa. Ya kai hannu zai ɗauki ƙwaya ɗaya sai 'yar Haja ta janye farantin ta ce, wannan ƙwan nawa ne na ƙashin kaina, amma gyaɗa da goro na Haja ne. Kakata kuma kakarka ce, babu abin da za ta ce maka. Ya ce, ni ai ba tsoho ba ne, ba na cin goro, ba na cin gyaɗa, kuma tunda ni ba mayunwaci ba ne, ƙwai ni zan ci. 'Yar Haja ta ɗauko ƙwai ɗaya ta miƙa masa, ya karɓa ya miƙa wa wani yaro a kusa da shi, sai ya fisgo ƙwan gaba ɗaya farantin ya ce da yaran da ke wajen, ku shirya zan rarraba muku ƙwai ku ci kyauta, sai ku yi mata waƙar yayi kwante. 'Yar Haja ta fashe da kuka Ta tashi da gudu za ta shiga gida ta je ta faɗa wa kakarsu cewa Suhaif na nan zai rabar mata da kwanta. Suhaif ya ƙwalla mata kira ya ce ta zo ta karɓi kuɗin kwanta, zai siye ya bata kuɗinta. Ta dawo ta sha kunu ta riƙe ƙugu. Ya zaro 'yan ɗari ɗari guda uku sabbi fil ya miƙa mata ya ce, ga kuɗin ƙwan nan nawa ne? Na san bai fi 200 ba, ga 300 nan ki riƙe uwar son kuɗi. Ta ƙyalƙyale da dariya ta rafsa buɗa tana murna ya saye ƙwan duka har ma ya ƙara mata kuɗin. Suhaif ya dinga raba wa 'yan mata da yaran da ke zazzaune a zagaye da fitilar 'yar haja. Kowacce ya miƙa mata sai farin ciki ya rufe ta, ɗaya bayan ɗaya yake bin su. Daga ƙarshe sai ya hango wata budurwar yarinya a can gefe a zaune da jakar kayanta a gabanta. Ya ce, waccan kuma wace ce ta tafi gefe ta zauna ita kaɗai? 'Yar haja ta ce, mu ma ba mu santa ba, ba mu taɓa ganinta a garin nan ba. Tun ɗazu ta zo ta zauna tana kallon mu. Mun yi mata magana ta yi shiru. Suhaib ya ƙarasa gare ta ya miƙa mata sauran ƙwan da ke hannunsa guda biyu. Ta sa hannu ta karɓa, ‘yar haja ta ɗauko fitila da sauri ta zo tana haska wannan baiwa Allah. Sai ta ja mayafinta ta rufe fuskarta. Suhaif ya yi wa ‘yar haja tsawa ya ce ta daina haska ta sannan ta tafi da fitilar. Suhaif ya durƙusa a gabanta ya ce, ‘yan mata ya sunanki? Ta yi shiru bata amsa ba. Ya sake cewa ba mu san ki a garin nan ba, haka ba ki kama da ‘yan garin nan ba. Daga wani gari kika zo? Ta yi shiru bata amsa ba. Yana shirin jefo mata wata tambaya ta uku sai ya ji ta rushe da kuka mai tsanani. Ya ji hankalinsu ya tashi, ya hau lallashinta yana cewa daina kuka, Allah ya baki haƙuri, na daina tambayarki. Can da kukan ya tsagaita sai ta ɗago da wasu daradaran idanuwanta farare sol ta dube shi cikin wata sanyayyar murya ta ce, ina so in sha ruwa, ko za ka taimaka mini da ruwa? Ya ce, zan taimake ki da ruwan sha ‘yar uwata. Ya tsira mata ido yana kallonta yana mata murmushi, sai ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya ƙwalla wa ‘yar haja kira ya ce ta je cikin gida ta ɗauko kwanon shan ruwan haja kakarsu sabo ta kawo masa ruwan sha mai sanyi na tulu. ‘Yar haja ta tashi ta nufi gida don ɗauko ruwan sha. Suhaib ya sake duban yarinyar ya ce, idan na taimake ki da ruwan sha, za ki taimake ni ki faɗa min sunanki da kuma inda kika fito? Ta gyaɗa kai tana jujjuya ƙwai biyun da ke hannunta. Ya nisa ya ce, kawo ƙwayayen in ɓare miki. Ta miƙa masa ba tare da ta kalle shi ba. Kafin ya gama ɓarewa, ‘yar haja ta kawo ruwa a cikin kwanon sha mai sanyi kuwa tamkar daga firji. Ya karɓa ya miƙa mata. Lallai ta kwaso kishin ruwa, kusan kwanon shan duka ta shanye, kaɗan ta rage. Ya miƙa mata kwan sai ya ga ta karɓa tana ci bayan ƙishirwa da ta kwaso, da alama akwai jin yunwa ma a tattare da ita. Suhaif ya ce, gashi kuwa kwan ya ƙare, da na siyo miki wani, sai dai gyaɗa da goro. Ta girgiza kai ta ce, ya isa, na gode. Har yanzu a durƙushe yake a gabanta. Ya nisa ya ce, ina jiran amsar tambayata. Ta yi narai-narai da ido ta ce, sunana Fatima, ana ce mini Imam. Daga tashar 'yan kaba na hau motar Gumel. Kuɗin mota ta bai cika ba, shine masu motar suka sauke ni a nan garin. Suka ce a nan kuɗina ya ƙare. Ya ce, ke kuma Gumel kike so ki je? Suka sauke ki a nan Doko? Yanzu idan aka baki kuɗin motar zuwa Gumel shikenan matsalar ki? Imam ta rushe da kuka ta ce, Gumel ɗin ma idan na je ban san inda za ni ba, ban san kuma kowa ba. Suhaif ya gyara tsugunansa ya ce, Imam, ban gane ba. Baki san inda za ki ba kenan? Ta ƙara rushewa da kuka mai tsanani tana cewa ban san inda za ni ba, ban san kowa ba a duniyar nan. Ya buɗe baki yana mamaki can ya ce, Imam yi shiru ki daina kuka in tambaye ki. Ina iyayenki? Cikin kuka ta ce, ni a Makka aka haife ni, uwata ta rasu kwanan nan, ubana kuma tun ana goyo na ya rasu a Makka. A Makka muke zaune, su ne kaɗai suka rage mun. Ban san danginsu ba, shine askarawa masu kame a Makka suka kamo ni. Suhaib ya girgiza kai cike da tausayi ya ce, oh my God.
Ishiru Imam, insha Allahu zan taimake ki. To amma abin da ya ɗore mun kai shine daga jin Hausarki kun daɗe a Makka da ba ku da takardar shaidar zama, wato igama. Imam ta share hawaye ta ce, wahala da wulaƙanci nake sha tun da iyayena ba su bar min wata dukiya ba. Aikin gidan Larabawa suke yi, kuma daman ba mu da takardar zama. Ina yawo askarawa suka kama ni suka kawo ni ƙasar nan. Ban san kowa a Najeriya ba. Kuka ya sake kece mata. Ya girgiza kai yayin da tausayinta ya sa shi ƙwalla. Ya nisa ya ce, iyayenki 'yan asalin wane gari ne? Imam cikin shashshekar kuka ta ce, sun ce min su Fulanin Sokoto ne. Suhaif ya ce, Allah sarki, 'yan Sokoto kuwa suna da kirki. Zo in kai ki cikin gida wajen kakata in shaida mata. Ya riƙe mata jakar kayanta tana biye da shi suka nufi cikin gidan. ‘Yar Haja da ƙawayenta suka bi su da kallo suna ‘yan gulmammakinsu. ‘Yar Haja ta ce da ƙawayenta, baban gida zai kai mana wannan baƙuwar gida, karfa aljana ce ko maiya ta cinye mu cikin dare. Ƙawayenta suka ce, wallahi, don ko lokacin da kika haska ta da fitila mun ganta kyakkyawa ce kamar aljana don kyau. ‘Yar Haja ta ce, da Allah, waye ya ce muku aljanu kyawawa ne? An ce har ƙaho gare su da kofato a ƙafarsu. Suhaib na shiga suka iske Haja kakarsa a tsakar gida. Ya yi sallama ya shiga. ‘Yar tsohuwa ta amsa masa, wa nake ji kamar baban gida? Dawowa ka yi? Tsokanar da ka yi min ɗazu bata ishe ka ba? Ya yi ɗan murmushi ya ce, dama ban tafi ba, ina ƙofar gida. Haja, ga wata marainiya na tsinto a ƙofar gidanki, tana zaune tana kuka, bata san kowa ba, bata san inda za ta ba. Imam, shigo ki zauna akan tabarma. Haja ta ce, marainiya ka tsinta a ƙofar gidana? Suhaif ya ce, ga ta kuwa, kina ganin mu tare. Imam ta zo ta zauna a gefen Haja, ta duka ta gaishe ta. Haja ta amsa game da sa hannu ta shafa kan Imam ta ce, in shafa kan marainiya in samu lada. Allah sarki, daga ina kike? Imam ta rushe da kuka mai cike da tausayi. Sai Suhaif ya fara bawa kakarsa labarin Imam kamar yadda ta faɗa masa. Haja ta ce, Sokoto? Wai akwai nisa. Da sai ka je ka nemo ‘yan uwanta su taimaka su riƙe yarinyar nan. Tunda babu iyaye a raye, marainiya ce, su riƙe ta tunda su ne jininta. Suhaib ya ce, ai Haja, babu zancen a kai ta a roƙe su tunda bata taɓa zuwa Najeriya ba, a can aka haife ta, bata san su ba, kuma ko da a ce ta san inda suke. Yanzu duniyar nan mutane ba sa abu don Allah, komai na ganin ido suke yi, sun ga babu ran iyayenta wulaƙanta ta za su yi. Yanzu idan muka riƙe ta, yaya za a yi ta je garin? Garin Allah ya kiyaye, ai barin yarinyar budurwa kamar wannan hatsari ne. Sai ta faɗa hanyar banza a garin ta nemi abin da za ta dinga cin abinci. Kawai ta zauna a nan garin, Allah ya raya ta, mu ba ma wulaƙanta 'yan uwanmu musulmai. Muna son musulmai kuma ko yaya yake. Haja ta yi murmushi ta ce, baban gida sarkin zuciya, har ranka ya ɓaci, yanzu ka fara jin haushin danginta kenan. Bi a hankali baban gida, ka san yaran yanzu. Wai so nake a bincika ko auren dole aka yi mata ta gudu. Ka san yaran nan ba sa so su faɗi gaskiya. Imam ta rushe da kuka ta hauren tsarantse, ita ba auren dole za a yi mata ba. Ta sake shaida musu bata san ‘yan uwanta ba da ta je wajensu. Daman kuma ita kaɗai iyayenta suka haifa, don haka yanzu da ta taho ma babu mai neman ta. Suhaif ya ce, Hajja, kin ji ko? Kin ji wannan abun tausayi. To yanzu ta yaya za mu ɗauki yarinyar nan mu kai ta inda bata san kowa ba? Ga Hausarta nan ma ba ta fita, babu alamar ƙarya a lamarin Imam. Imam, ki kwantar da hankalinki, kin zo gida. Kin zo wajen mutanen da suke son ki. Mu ne danginki, za mu taimake ki insha Allah. Ta dago ta dubi Suhaif ta ce, na gode madalla. Suhaif ya nisa ya ce, babu komai Imam. Yanzu zan tafi in bar ki a nan gidan zaki kwana, gobe da safe zan dawo. Haja, ki bata tuwo ta ci don ta kwaso yunwa. Haja ta ce, ai dole ne, yanzu zan zubo mata tuwo. Imam ta ce, na gode madalla, sai dai kafin in ci abincin ina son in yi salloli tukunna. Suhaib ya nuna mata buta da banɗaki, ya yi musu sallama ya tafi.
To masu sauraro, a nan zan tattare muku tabarman wannan shiri duba da lokaci yana ɗaga mana hannu. Kar ku manta shirin Daga Marubutanmu kuka saurara, inda muke karanta muku sabon littafinmu mai suna Yare na Addini Na, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta muku. Ni Zainab Yawala Sharif da na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani shirin idan Allah ya kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, Hajiya Zainab, barka da ƙoƙari. Na'am. Lallai kam littafi ya shigo da kafar dama. A littafi ya shigo da kafar dama domin tun daga farkonsa mun ji alamar littafin nan za a yi gwagwarmaya a ciki. Saboda yanayin yadda na ji matashiyar littafin, to gaskiya littafin nan shi ma akwai gwagwarmaya a cikinsa. To amma abu da nake tsoro, wannan bayar Allah, Allah ya sa ba aljana ba ce, kana maimaita tashar wuta. A muna ai kamar inda muka bi ba ɓangaren wayancan littafin da suka gabata, wannan ma haka za mu ci gaba da bibiyar ƙarshen sannan Allah ya sa da rayuwar. Ka ainihin yanayin da ya gaskiya inda matashiyar nan taki ta nuna, to gaskiya ni akwai alamar cewa wannan za ta iya zama aljana ita ma.
To masha Allah.
To bari dai mu bi kun dai mu ji abin da zai nan gaba.
Gaskiya ne, an samu mutum ɗaya da ya ɗaura hasashen shi kan cewa Imam aljanna.
To wani samu wani hasashen sa kan aljana kuma shine Abdullahi Ibrahim Zani Sumola, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
To muna godiya, mazaunin Jos Abuja.
Wato za ku tashi lafiya.
Insha Allah. Salamu alaikum, da muke tare?
Tana tare da Hassan kuma naka wanda mun malama Zainab, na kwana.
Na gajiya.
Ba gajiya, an tashi lafiya?
Lafiya lau.
Na yi magana gaskiya wannan littafi ya zo da kafar damu ran ni da kan kaina ina fara ji ne. Ko ta kwata aji aiki na ne sai na ga miji.
To masha Allah.
Wallahi gaskiya littafin ya raɗi da ganin gaskiya littafin zai ware shi.
To insha Allah, Allah ya sa ya bada
Gaskiya wannan yarinya mawa.
To ya zo zai bayani akan Imam, gashi kuma wayarsa ta katse, da fatan za ka dawo ka karasa abin da ka faɗa. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaika salam, da muke tare?
Barka da safiya malama Zainab, ya ayyuka?
Alhamdulillah, barka da shigowa. To ya wayoyin yau ke yankewa kafin masu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai tsaye SIB ne ya dawo, malama Zainab.
To SIP, barka da dawowa.
A gaskiya mun ji sabon littafin zai yi yadda ake buƙata.
Na'am. Na'am.
To amma na ji kamar sunan ne ni dai ya ɗan ɗau hankali na, a dan ƙara maimaita mun sunan.
Imam Fatima, Imam Fatimatul Imam.
A sunan littafin.
Yare na Addini Na.
Yawwa, Yare na Addini Na ko?
Eh.
To a iya wannan kalmar da marubuci ta yi, yare na addini na, to ina ganin akwai wasu manyan al'amura da ake so a isar da shi a wannan littafi.
Gaskiya ne.
To in Allah ya yarda za mu yi ta bibiyar sa mu ji me wannan littafin yake nufi.
To insha Allah.
Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Allah ya baki kuma lafiyar zuwa ki karanta mana shi.
To amin amin, na gode sosai sosai.
Yawwa, ki tashi lafiya. SIB Sharaɗa, ina kiran ku daga nan Mabusha.
SIB, muna godiya. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Assalamu alaikum. A ɗan rage rediyo, da wa muke tare? Wa alaiki salam.
Salamu alaikum, Anti Zainab, ina kwana?
Na gajiya, da wa muke tare?
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ina ta neman ku tun lokacin da ake karanta da wannan Mata'ul Hayat.
To gashi Mata'ul Hayat ya ƙare, mun shiga Yare na
Wallahi an kuma shiga Yare na ko Addini Na, na ji wallahi littafi ya ɗauki daɗi.
Masha Allahu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da gidan rediyo.
Insha Allahu, Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a.
Amin ya rabbi.
Ina kiran ki da Mama Humaira daga 'yan Faransi.
To Mama Humaira, muna da mutanen 'yan Faransi da Old Karmu da Karmu da Edu Gwagwa har zuwa daidai.
To shikenan. Za su ji Allahu Anti Zainab, mun gode da ƙoƙari, ga kuma nasiha ke ta sa mana.
Gaskiya ne.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, a tashi lafiya.
To Allah ya sa, na godiya sosai sosai. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, Malama Zainab, ya aiki?
Lafiya lau, barka da shigowa.
Ina magana da Murja Bala Dima Kudan, ina kira daga nan Kurundumon Wan.
Gaskiya ne Malama Murja. Muna
Wannan littafi ma daɗin shi ma kamar zuma.
Masha Allah, alhamdulillah.
Don ciki ma ban san ma me zan ce ma ya fi daɗi ba. Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya.
So amin amin ya rabbi.
Mun gode.
To muna godiya sosai sosai. To Malama Murja, muna godiya da na ki tsokacin. Salamu alaikum, da wa muke tare? To mun rasa wannan kira. Salamu alaikum, da wa muke tare? A ɗan ɗaga murya, ba ma ji.
Ina kwana?
Na gajiya, ɗaga murya.
A gajiya, ya aiki?
Hello?
Ya aiki?
Alhamdulillah. Hello? To kaman sai kin sake dawowa, ba ma jinki.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ina kwana?
Na gajiya, da wa muke tare?
Da Jamila daga Aso.
To Malama Jamila, barka da shigowa.
Ni na ji yare na addini na ko?
Eh, yare na addini na.
Gaskiya Allah littafin nan yi daɗi, Allah samun ƙarshen su lafiya.
To amin ya rabbi, muna godiya.
Allah ya saka miki da alheri, Allah ya biya miki bukatun ki na alheri.
Amin amin amin.
Allah ya ɗaukaka S rediyo.
Amin, na gode sosai sosai.
To mun gode, sai an jima.
To muna godiya da gudunmawar ku. Assalamu alaikum, Baban Ruma. Alaikum salam.
Malama, kin tashi lafiya?
Lafiya lau, a ɗan rage rediyo.
Sai na rage, kina ji na yanzu?
Eh.
To ya aiki, ya ƙoƙari, ya jiya Zainab?
Alhamdulillah.
To gaskiya ban ji nasiha ba, na ji littafi ne kawai. Na ji daɗin wannan littafi, kuma muna nan za mu tara, za mu ɗauki ɓangare, saboda duk lokacin da ake littafi a gidan nan za ki ga akwai ɓangaren da suke samun nasara, akwai ɓangaren da suke baka.
Eh.
To a littafin da ya wuce ni na sha kai.
To.
To amma insha Allah wannan ɓangaren zan nutsu in zaɓo da za a yi min murna ni ma ƙarshen sa.
Gaskiya ne.
Kamar kullum dai Sadi Babaru ne daga Babaru Gwarin ba.
To muna godiya Baban Ruma.
Malama Zainab, wai yanzu ne shirin labari na ne?
Labari na ana yin shi.
To don Allah a tunan yaushe ne kuma da wani lokaci?
Ranar Laraba ne ƙarfe 4 yau kenan, a yanzu ma ƙarfe 4.
Karfe na?
Ƙarfe 4 insha Allah.
Ok, to na gode sosai, ki tashi lafiya malama. Allah a ga da ɗan mutanen fage.
To na san zai je insha Allah. Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, da wa muke tare?
Kina magana da Sabiu ɗan karkara, mazaunin birnin tarayya Abuja.
To Sabiu, kaji shiri.
Na ji jerin shirye-shirye har kawo wannan littafi da aka fara sabo.
Na'am.
To alhamdulillah, na ji littafi kam littafin nan farko abin da ya fara tuna min zama na a karkara.
Na'am.
Irin abin da aka fara daga littafin irin na wasanni da waye da waye, sai na ji kamar ni na rubuta littafin.
Na'am.
Sai ana tuna min wasu abubuwa wanda na san su, na riga na san su, duk waɗannan wasannin na yan gata da waye da waye da waye. Wallahi anti, sai na ji kamar irin an mai da ni baya ne haka a waɗannan. Allah zai sa Ubangiji ya taimake mu akan wannan littafi, kuma abin da za a karanta ya samu ya zama mai amfani a gare mu ga al'umma baki ɗaya.
Insha Allah.
Sannan kuma wannan tasha gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ku sosai.
Amin amin amin.
Saboda ta an buɗe mana wata makaranta kan sosai, duk in dai kana da buƙatar ka ji abin da zai kare ka,
Duniyar ka da lahirar ka, to ka saurari wannan tasha ta S Radio. Mai magana Sabi'u ɗan karkara, mazaunin birnin tarayya Abuja, ina kiran ku da kanan Dubbe.
To muna godiya sosai Malam Sabi'u.
To ina godiya, tashi lafiya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa.
Hajiya, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To jinjina fatan alkhairi a gare ki, wannan littafin da aka kammala.
Na'am.
Fatan alkhairi da fatan za mu wuni lafiya.
To mun gode sosai sosai.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Anti Zainab.
Barka da shigowa, ki ɗan rage rediyo.
An tashi lafiya, to ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Layi yayi albarka, tun gurin nasiha nake ta nema, nake ta nema, sai yanzu na samu.
Wallahi kuwa sai afuwa.
Mun ji nasiha malam, Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya rabbi.
Allah ya ji ɗan tsahin shi.
Amin.
Ko kuma da ke samun muna ƙaruwa, Ubangiji kuma Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana.
Amin amin.
Mun kuma ji sabon littafi.
An fara sabon littafi.
To gaskiya sabon littafin nan da alamu kan zai yi daɗi. Ni kuma ina ga ko ni kuma mutum ce ba aljana ba ce.
Na'am.
Gaskiya mutum ce ba aljana ba ce, Allah kuma ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Gaskiya littafin zai yi daɗi.
To amin amin, an samu hasashen mutum biyu.
Za mu nan mu ta bibiyar shi in Allah ya yarda.
Ok, akwai masu hasashen.
Ina magana da Maman Yusra daga Dirin.
To Maman Yusra. Maman Yusra ta ce Imam mutum ce, yayin da mazaunin Jos Abuja ya ce shi dai aljana ce Imam, ita ma yana tunanin yar uwarsa Shahuda ce. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Anti Zainab.
Wa alaiki salam, barka da shigowa.
Barka ka dai, ina kwana?
Na gajiya.
Na gajiya, aiki?
Alhamdulillah.
Kuma da mun ji nasiha malam.
To masha Allah.
Na godiya sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa kuma mu yi amfani da abin da muke saurara.
Amin.
Mun ji sabon littafin wannan sabon littafin da aka karanta mana yau.
Eh.
Gaskiya littafin da ji ma zai yi daɗi.
To masha Allah.
Allah ya ba mu ikon saurara.
Amin amin. Allah ya sa kuma ya yi daɗin kamar yadda kuke ta hasashe.
Kuma Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin ya rabbi.
Eh gaskiya kam, ai da gani ma wannan ba ta yi kama da aljanu ba.
Ok, mutum ce ku?
A gaskiya mutum ce, dan ce kamar kowa.
To masha Allah, bari mu bi ku.
Ya muna godiya sosai. Allah ya ƙara muku ɗaukaka.
Amin amin ya rabbi.
Da fatan za ku tashi lafiya. Kuna magana da Maman Bashir Hadisa.
To Maman Bashir, muna godiya.
Muna godiya sosai.
To sai an jima mu. Assalamu alaikum, da muke.
Amin alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barka da wannan lokaci. Kina tare da Abubakar Lawan.
Ta mala.
Wato ya shagali na annabi annabi.
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Yadda muka ci riba ga Shahuda, nan ma za mu ci riba insha Allah.
To.
In Allah ya yarda.
Na'am.
Da wasu suna ce mana aljana, mu ba aljana muke.
Ok, yau kuma Imam
Mun ɗauka mutum. Eh, Imam yau nan za mu ci riba.
To Imam ɗin ita wace ce?
Mutum ce kamar kowa, sai dai ita daban take ciki.
Na'am, to masha Allah.
Insha Allah za mu ta bibiya insha Allah har mu kai gaci.
To shikenan.
Na gode, da fata za ta shi lafiya.
To muna godiya sosai sosai. Ga kiranmu na ƙarshe a shirin yau. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa, da wa muke tare?
Ina kwana?
Na gajiya. Lafiya lau, da wa muke tare?
Na san kowa naka wanda munafiki.
To malam kowa gaskiya ne, munafiki ba abin so ba ne ga kowa.
Na?
Nace gaskiya ne, munafiki kan ba abin so ba ne ga kowa.
To ke gani gaskiya muna jin daɗin wannan littafin, gaskiya dai littafin tun da na fara shi. Gaskiya littafin da yan zai ba da citta gaskiya kuma za a sha gurmaya. Kuma masu su wa'annan masu cewa yarinya aljana ce da wacce kamanni da wacce fason ka gane da su ita aljana ce.
Na'am.
To ce ga Shahura ita ma an ta cewa aljana ce, an ta cewa aljana ce, kuma ba a san Allah sun fito gana ta tabbata mutum ce, to har da ita ma wannan ba a ai juma'a daga cewa tunar ba a gana alama.
Gaskiya ne.
Gani ai tun shuhura ita ma an ga ita mutum ce, to ita ma wannan daddara kawai a ce aljana aljana ce, tun da ba wanda ya sani.
To shikenan. Yau dai Abdullahi Ibrahim Gano shi kaɗai ne ce yana hasashen Imam ɗin ma aljana ce, kowa dai na ɓangaren mutum ce. Karfa daga baya ku zo ku dinga rububin shiga jam'iyyar Abdullahi ya hana ku tiket.
Gaskiya mutum ce.
To shikenan, bari mu bi littafin a hankali mu gani.
Allah Allah ya.
Shi kuma Malam Abdullahi muna fatan idan aka zo siyan tiket na cewa za a komo ɓangaren Imam mutum ce ya hana tiket ɗinsa. Duka duka kuma iya abin da zan iya kawo muku kenan a safiyan yau a cikin shirin Gari Ya Waye. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirinmu na Gari Ya Waye a kullum a cikin ranakun mako daga ƙarfe 8 zuwa 9. Shirin da Nasu Suleiman Sale yake gabatarwa, inda duk wanda shirin ya kubucewa zai iya samun mu a TikTok mai suna Nasir Suleiman Sale da kuma Facebook shi ma dai mai suna Nasir Suleiman Sale, ko kuma a YouTube Salula Multimedia. Ni Zainab Yawala Sharif na gabatar nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.